Ya kamata musulmi ya riƙe wannan hadisi. Annabi ya ce bai kamata mumini ya ƙasƙanta kansa ba, bai kamata ba. Haka manzon Allah ya faɗa. Saboda haka kar ka yadda saboda duniya a wayi gari ka samu ƙasƙanci a gaban kafiri. Wannan babu shakka an saba umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka yasa malamai da suka lura sai suka ga cewar akwai ma buƙatar a samu littafai. Daga cikin waɗanda suka rubuta littafai na yanda ake zama da kafirai, babu kamar littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Ya rubuta littafin ne musamman yanda ake zama da kafirai a ƙarƙashin shari'a ta musulunci. Kamar yadda muke faɗa, shi wannan hadisin musamman ya ta'allaka ne da inda ake aiki da dokar Allah. Yana Kitabu Ahkami Ahli Zimma, Kitabu Ahkami Ahli Zimma na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Littafi ne wanda ya ɗauko bayanai daki-daki yanda za a zauna da kafiri idan ana aiki da shari'ar musulunci. Yana mujallar na 3 shafin 245. Ya yi babi musamman, babuka daban-daban. Daga cikin babukan yasa babu hukumu abniyati wa duri ahli zimma, bayani game da gine-gine na kafirai idan suna ƙarƙashin dokar Allah. Sai ce fa amma hukumu abniyatihim wa durihim fa in kanu fi mahallatin munfarida anil muslimina la yujawiruhum fiha muslimun turiku. Idan aka samu kafirai suna da wata unguwarsu su kaɗai ne zalla, to shari'a ba ta la'akari da irin ginin da suka yi, babu laifi. Kowane irin gini za su yi su je su yi, tunda unguwansu ne su zalla. Wa ma yabnunahu kaifa aradu, yanda suka yi nufin su yi gini za su yi gini, doka ba ta hausu ba. Wa in jawarul muslimin, amma idan kafirai suna maƙwabtaka da musulmai, lam yumakkanu, ba za a ba su dama ba, fi mutawalatihim fil bina'i, su dogon gini babu dama. Kaga wannan wani babi ne musamman ma akan tsarin ginin da kafirai za su yi idan suna ƙarƙashin dokar Allah. Saboda me? Kiyaye ayoyin Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad. Sawa'un kana aljaru mulasiqan aw ghayra mulasiqin. Misali, kana da gida, kafiri yana gefenka, ko da gidanku ba a haɗe yake ba, yana ɗan nisa da kai, amma dai unguwa guda ne. Ƙala Shafi'iyu, al'imamu Shafi'i ya ce, wala yuhdisuna bina'an, ba daidai ba ne a bari kafirai su yi gini, ya na bihi bina al-muslimin, ginin nasu ya ɗara tsawon ginin musulmai. Ai an yadda za a zauna ƙasa guda da kafirai suna ƙarƙashin shari'ar musulunci, za a ba su su yi addinin su, amma akwai dokoki. Daga cikin dokokin, kafiri ba zai yi dogon gini yana hangen gidan musulmi ba. Wa hazal man'u, sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce kaga wannan hana wanda aka yi li haqqil islam la li haqqil jari, hakkin musulunci ne ba hakkin makwabcin ba. Saboda haka misali a nan shine, hatta law radiyal jaru bi zalika, kana da makwabci kafiri sai ya ce ina so zan yi gidan sama, saboda haka kai musulmi sai ka ce babu laifi, kai ginin ka, kai ka yadda ya ginin ko, to ai hakkin hana shi ginin ba hakkin maƙwabtaka ba ne, hakkin musulunci ne. Saboda ka kai ma ba ka da ikon ka ba shi damar yi wannan dogon gini, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziya.